Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fauziya D. Suleiman, shugaban ƙungiyar Creative Helping Needy Foundation. Idan ba ku manta ba, a kwanakin ba akwai dan uwanmu, wato Darakta Ashiru na Goma, wanda ya shahara a harkar fina-finai ta Kannywood, da Allah ya jarabta shi da ta 'yan matsala ta damuwa, wacce mu muka ce insha Allah ƙarƙashin ƙungiyar mu foundation din mu za mu ɗauke shi mu kai shi asibitin Malam Aminu Kano, kuma ƙarƙashin wannan ƙungiyar tamu za mu ɗauki nauyin kulawa da shi har Allah ya sa ya samu lafiya. To alhamdulillah, cikin hukuncin Ubangiji yanzu haka ga Darakta Ashir na Goma an sallamo shi daga asibiti. Allah ya bashi lafiya, alhamdulillahi. Game da wani a cikin gidan shi muke, muka zo domin yi wa al'umma godiya. Na farko zan yi godiya ga ƙungiyar da mu ne da iyayen ƙungiyar da muka ɗauki nauyin shi, amma ba mu ɗauka ba sai da taimakon mutane da suka saba taimaka mana a ƙungiyar mu, wato foundation ɗin, muka ɗauki nauyin shi har zuwa wannan mataki na zaman shi na asibiti har Allah ya sa aka sallamo shi. Sannan akwai waɗanda suka taimaka a cikin ƴan uwan shi, wato ƴan harkar ƴan fim, wanda suka taimaka mana da wani abu wanda za mu iya na kusan na farko akwai Aisha Humaira, wacce ba da kuɗi 30,000 wanda muka mai ɗinkuna, muka bayan wacce suka mai ɗinki. Sannan akwai Rarara da ya ba mu kuɗi shi ma 50,000 wanda suna nan ajiye. Sannan akwai Ali Nuhu wanda ya je shi ma ya bashi tare da shi. To muna godiya ga waɗannan yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ƙwarai, muna godiya matuƙa ƙwarai da gaske. Ga darakta, darakta, me zaka ce?
Ina godiya game da dukkanin al'amarin da ya faru na kulawa da ni bisa abin da ya kasance a kaina. Allah ya saka.
To alhamdulillah, a lokacin da muka tura hotuna na lokacin da za mu kai darakta asibiti, akwai wasu bayan Allah da suka so su taimaka mana, suka ringa kiran mu suna cewa suna so za su taimaka wa Ashiru na Goma, ta yaya za su taimaka mai? Sai muka ce su yi haƙuri, idan Allah ya sa aka sallamo shi daga asibiti za mu ba su account number da za su taimaka mai. To yanzu kun ga nan shine gidan da Ashiru na Goma yake ciki. Kowa ya gani, dan uwanmu ne da yake buƙatar cewa ya ci gaba da rayuwar shi kamar yadda yake yi a da. Mun san mutum ne shahararre da yake harkar fim, wacce muke fata ci gaba da wannan harkar fim din. Saboda haka duk wanda zai taimaka mai kamar yadda kuka buƙata tun farko, al'umma suka ringa kiran mu suna ce a ba da abin da za a taimaka mai, ga number waya ta ɗan uwan shi wanda za a number account kai na ɗan uwan shi da za a sa, duk wanda zai sa taimako account din ɗan uwan shi ne wanda za mu ga abin da aka tara insha Allah kamar da kuka buƙata din, a taimaka mai ya ci gaba da harkokin shi, ya ci gaba sana'o'in shi. Number account ita ce 63 23 03 80 66, 63 23 03 80 66, Fidelity, Abubakar Yusuf Kabir. Abubakar Yusuf Kabir. Ga wanda kuma suke so su samu ganin shi ko kuma su tattauna da shi ko kuma su zo inda yake, ga dai namba waya ta wannan dan uwan nashi. Ko da sun sa kuɗi suna so su ji cewa abin da suka sa ya je, za su iya kira namba waya wannan dan uwan nashi, shi Abubakar Yusuf wanda aka fi sani da Barista. Za su kira namba wayar shi 080 37 24 76 12, 080 37 24 76 12. Muna godiya ƙwarai da gaske ga mutane da suka yi ta fatan alkhairi ga wannan bawan Allah, suka dinga mai addu'a da kuma irin ƙauna da soyayya da aka nuna mai. Wannan abin ya nuna mana cewa dukkan mu al'umma musulmi ɗaya muke, kuma idan wannan uwan mai shiga cikin wani hali za mu haɗu domin mu ga mun fitar da shi. Kuma yanzu ma muna fatan cewa kamar yadda muka yi da farko din ake ta tambaya din, yanzu ma za a haɗu din domin ganin cewa mun tallafa wannan dan uwa namu ya ci gaba da rayuwa kamar yadda muke ci gaba da rayuwa tare da shi. Mun gode, assalamu alaikum.